Adamawa, Adamawa, mun gode. Jama'a mutanen Adamawa, assalamu alaikum. Your Excellency, our incoming president, inshallah, Alhaji Atiku Abubakar, Your Excellencies, my colleague governors from other states of the PDP that have come to grace this occasion with us, Your Excellency, our chairman, Senator Iyorchia Ayu, other excellencies, our teaming supporters, invited guests, assalamu alaikum. With glory and gratitude to Almighty Allah, we want to thank our teaming supporters across the state and across Nigeria for believing in one of us, for believing in our son, in having the ability to unify, sustain, secure, and bring this country to prosperity. That is Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar is fully prepared. He has an agenda for this country, crystal under the five agenda program that will be able to sustain and bring the security and well-being of this country together. We thank God for his life, and we thank Nigerians across all sectors, both home and in diaspora, so that Atiku will come this time around, that the country is in dire need, that the country is in pieces, that we are separated. Atiku will come and do the job of unifying us, inshallah. His ability is in no doubt. He will do it, and inshallah he will deliver. In the same manner we have delivered and we have rescued Adamawa State. Jama'a mutanen Adamawa, muna gode muku da wannan goyon baya da addu'a da ake ma wannan gwamnati daga sama har kasa. Mun je mun haɗu da ku a gidajenku, mun je saku-saku, mun kai muku sako bisa babban kokari da wannan gwamnati da ta yi a shekara 4 da suka shuɗe. Kuma mun kai muku sabon sako, kuma insha Allah yadda kuka yarda da mu, Allah zai ba mu zarafi da mu ma za mu biya muku bukata, mu tabbatar Adamawa State da Najeriya ta zauna lafiya. Babban sakon da zan ba ku al'umma mutanen Adamawa shine zan ci gaba da haɗa kanmu, zan ci gaba da tabbatar na ba mu zaman lafiya, zan ci gaba da tabbatar na kawo cin gaba a birane da karkara, zan kai tabbatar na gyara tattalin arzikin wannan jiha, zan tabbatar kuma PDP, zan ci gaba da tabbatar na ba ku ilimi kyauta saboda mu tabbatar mun gina. Na gode. Za mu ci gaba da ba ku ilimi, za mu ci gaba da biya muku makaranta kyauta a wannan jiha. Insha Allah za mu tabbatar mun gina the next generation wanda mutanen Adamawa gaba ɗaya will be proud of. Mun gode, Allah ya saka muku. Mun gode. A yi zaɓen PDP daga sama har kasa, daga kasa har sama. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba Wazirin Adamawa nasara, Allah ya ba Malam Fintiri nasara, Allah ya ba sanatocinmu nasara, Allah ya ba House of Reps namu nasara, Allah ya ba House of Assembly namu nasara.
Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya a Najeriya. Assalamu alaikum, mun gode. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Thank you and God bless you.
Turmi Bardan Adamawa, a gaida jagoran talakawa, Alhaji Ahmadu Umar Gwarzo, gwamnan riƙo na jihar Adamawa. A gaida jagoran talakawa.
PDP! Mutanen Adamawa State, ba da ɓata lokaci ba, za ku ji jawabi daga bakin wanda muka ce mata mace da yake da maza, Najatu Hajiya Muhammad.
I seek refuge in God, your God and my God, against Satan the accursed. And may the peace and blessings of God be upon Nigeria, Nigerians, and the people of Adamawa. May the peace be with you. Salaam alaikum. Today, I'm not here to campaign. I'm only here to make you understand that if you look at this gathering, 99% of the people in this stadium are the youth. You constitute over 70% of the people of this country. But for the past 8 years, you've been neglected, abused, battered, and pauperized. It is time for us to use our God-given gift, your God-given gift, to make a change for you, for yourselves. You are the engine of any country. You are the source of energy. You are everything for every country. You are the body and the engine of this country. But you have refused to take that which is yours, to take your destiny into your own hands. If you look at our principal, the Wazirin Adamawa, he's the only candidate amongst all the presidential candidates of the past and present that has made emphasis on education. Without education, you are blind people. He has given education to thousands and thousands of our youth, very often for free. And then look at the other candidate. The other candidate cannot even think. He does not even understand the national anthem. He is referring to Atiku as the Senate President or the governor of Anambra. What is wrong with you? You know his name? He is called BAT. BAT means bat. He's a bat. He's neither a bird nor an animal. So when they made their Muslim-Muslim ticket, they made sure that it is the height of deception. We are not, no one on earth can stop you from going to church. But we all belong to this country and we must all have a sense of belonging. Finally and most importantly is that, finally and most importantly is that Nigeria belongs to all of us. But I want you to understand their calculation. Tinubu has said, no, Tinubu has said that just like Sister Keyamo, they said they have a president and they have 23 governors. What they are trying to do is this. He doesn't need the North. He has nothing for the North. But he needs 25% of our total votes, which will be given to him by his governors. You must stop that from happening. You must not allow the APC to get 1% of our votes in the North. He doesn't need us. We don't need him. Jama'a, salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. Ko idan aka duba nan, mafi yawanku kashi 90 daga cikin 100 matasa ne. Matasan nan ku ne Dan shi ya fi kowa, Wazirin Adamawa shi ya fi kowa ba da ilimi. Idan ba ka da ilimi, to ka zama makaho, sai da aka kai ka. Na biyu kuma, shi Asiwaju sunansa BAT ya zama jemage, jemage munafikin tsuntsaye. Shi ba ga dabbobi ba, shi ba ga tsuntsaye ba. Sun ce sun mana Muslim Muslim ticket. Ƙasar nan ba ta musulmi ba ce kaɗai, ƙasar nan ta Krista ce, ƙasar nan ta musulmi ce. Saboda haka kada mu yadda, tun da ya ce ba shi da komai da zai wa arewa, abinda suka dogara da shi shine gwamnoninsu za su shiga ƙauyuka su fito masa da kashi 25 daga cikin 100 na ƙuri'unmu. To ko ƙuri'a ɗaya kar ku ba su, kada ku yadda. Najeriya na ya ba shi nasara.